Yawwa.
Malam Inuwa, ya na ganka da sauri-sauri haka, in ji dai lafiya?
Wallahi lafiya kalau ba lafiya ba. Wajen ka na nufo kai tsaye.
To fa, to ni ma ɗin ina son ganin ka. Sai na yanke hukuncin cewa bari in bi ta wajen mai awaki.
To.
In je in anshi wasu kuɗaɗe na da suke hannunsa. Sannan sai in neme ka. Amma dai ina jin ka.
Allah dai ya taƙaita kenan.
Eh.
Wato zance ne akan yaran nan, musamman yarinyar waje na Saudatu.
To.
Allah ya taimake ka, ban san suna soyayya ba. Sai a 'yan kwanakin nan da aka samu wani akasi, ta karɓi kuɗaɗe masu yawa a hannunsa. Ta juya kuma da niyyar za ta baiwa wani saurayinta da take so ta aura.
Zancen dai yayi kama da nawa, Malam Inuwa. Kuma yana daga cikin dalilin da ya sa ni kaina nake son na je na ganka.
To wallahi gashi nan dai, Allah ya taimake ka, abubuwan ne duk sun zama sun caccakuɗe. Yanzu dai tsakanin shekaran jiya zuwa yau Saudatu ta bar gida. Kuma na tabbata akan wannan magana kuɗaɗen nan ne yasa ta bar gida. To shi yasa na zo nake so in dan samu dai in ji ko za a samu wani masaniya ta ɓangaren shi Sadiq ɗin.
Tunda abin dai ya shafi soyayya, na tabbata saboda wannan kuɗin shi ma ya bar gari. To suna da dangantaka da abin da ya shafi wannan yarinyan kuma suna tare.
To Allah ya taimake ka, abin da zai tunda yanzu akan hanya kake. Bari zan bar ka ranka ya ka je ka gama uzurorin. Idan ka gama uzurorinka, na zo in same ka. Sai mu zauna mu tattauna mu ga ya za mu bullo wa wannan al'amari.
Shikenan, ina sauraron ka.
Okay.
Eh, ina sauraron ka.
Okay.
Masha Allah.
Okay.
Yawa.
Malam, an dace?
Ba a dace ba.
Na shiga uku ne, Bintu. Sa kai da malam, ina yarinyar nan ta shiga, na shiga uku.
Ya aka yi halin Saude sauya haka? Abubuwa da dama da take yi wanda za ta wulaƙanta sunanmu a garin nan, Saude ta yi shi.
Ni dai malam, dan Allah kai haƙuri, kar kai mata baki. Wannan ba wani abu ba ne kawai face kaddara. Kaddara ce kawai isame mu. Addu'a za mu yi ta yi.
Ba zan mata baki ba. Addu'a za mu yi Allah ya kuɓutar da ita. Allah ya dawo mana da ita lafiya kuma ya kare mana mutuncinta a duk inda take.
Amin.
Amma dai ba a kyauta mun ba. Saude ba ta kyauta mun ba.
Kai haƙuri, malam.
Gaskiya ba an samu matsala. Wallahi Sadiq ya tsorata ne, shi sai ya tafi birni neman wannan kuɗaɗen.
To, in dai haka ne ko yayi kyan kai. Ba don komai ba saboda tafiyar shi birnin ya nemo waɗannan kuɗaɗe su ne abubuwan da za su iya cire ni a cikin tashin hankalin da nake kai. Domin kuɗin nan ba nawa ba ne.
Insha Allah, insha Allah za a samu su.
Ni ma ina nan ina addu'a. Sannan kuma ina mishi fatan alheri. Eh, na kuma ji daɗi da ka zo. Yawwa, duk yadda kuke ciki ka riƙa sanar da ni.
To shikenan baba, insha Allah zai dawo.
Ba damuwa.
Lafiya, waye ne? Ah, kuna ta buga mutane ƙofar gida ya kuce ah in is.
Ƙara suna.
Kamar ya ƙaraso.
Malam.
Na?
Kai ne Jamil Awiman?
Eh, ni ne. Lafiya?
Fito nan.
Na ta in fito, na fito fa, a waje nake nan.
Malam, kalle ni nan. Ka taki sa'a kuma ɗan sa'a ne kai. Mun zo da wata jaka ta kuɗi. Taka ce?
Jaka ta kuɗi?
Kwarai kuwa.
Ta wuce. Kuma ma ni na shigo da ita garin nan.
Wannan ce?
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi yayi gaskiya. Ban mana ah.
Amma ka yi sa'a.
Gaskiya na taki sa'a.
Ta koma hannu, ta shiga hannu daban-daban. Amma kai ɗan sa'a ne, ka gode wa Allah.
Wannan jakar ta yi yawo gurare daban-daban, gurare da dama. Pat pat. Amma kuma yanzu gashi ta da hannunka.
To ai ranka daɗe.
Saboda haka kai ɗan sa'a ne.
Na fara da iyayena lafiya fa.
Gaskiya ne.
Ka gode wa Allah.
Me sunan?
A burkice.
A burkice.
Ba gani ba.
Amma kai na farko ne ma a burkicin. Ranka daɗe, sunan fa nake so in ji.
Sunana ba sai ka ji ba, in na faɗa ma zai iya haifar da hatsari a nan gurin.
To Ubangiji Allah ya kiyaye, na ko gode.
Burkice.
Anya zan koma gidan nan saboda fa gidan shegu ne nan. Kuɗi na sun dawo. Kuɗi sun dawo gidansu.
Jabun kuɗi. Jabun kuɗi.
Nan jakar fa.
Jakan kuɗi na mana ta dawo.
A'a. Wa ya kawo ma?
Wayansu ne a yi a waje suka yi sallaman nan, shi da na fita na ga ashe kuɗin ne suka kawo.
Ya very stupid. Sai ka janyo aiki na ya waje, ina lissafi na. Kawai ka je a kama jaka.
Duba fa ka gani, kuɗin ne fa.
Suna ina?
Suna waje.
Jabun kuɗi. Jabun kuɗi. Jabun kuɗi.
Kaman a nan fa suka ban.
Ma dai kai mahaukaci ne, baka da hankali.
Kamar ya?
A kama kuɗi ka karɓa baka duba baka san su waye ba. Ka karɓi kuɗi ka shiga ciki baka yi bincike ba. Ta iya yiwuwa tarko suka kafa ma.
Tarko kuma?
Lalla kauci.
Na ban na lalace kai. Wai mafarkin jakan nan nake yi. Tunda na fara mafarkin jakan nan fa na shiga cikin ibtila'i. Inna lillahi. Lallai jakan nan tana nema ta sani cikin tashin hankali. Allah, wai ya zan yi? Allah sarki Saude, ki sadaukar da farin cikinki.
Jabun kuɗi masu.
An ba mu ga ta zama ba, ya kamata mu je mu nemo arziki.
Shine. Ina?
Gona mana, gona mana.
Kai ni fa bara an ga muku tunani na ba irin naku ba ne. Bara an ga muku gaskiya. In za ku tashi ku tafi, ku tashi ku tafi. Wallahi tallahi ko sai da gonakan garin nan za a yi ba su biya mun bukatuna ba. An ga muku tunani na irin naku ne.
To kai ka taɓa ganin yadda mutum ya nemi kuɗi ba tare da ya sha wahala ba? Kana kwance kuɗi za su zo su same ka ne? Tashi mu tafi.
Tunanin ku kenan a banza. Allah ya kiyaye. Me haka kuma? Kawai ki zo kan mutum ki tsira mar ido. Kin san dai haramun ne a musulunci mutum ya zuba wa mutum ido ko?
To ni me zan yi in ban kalle ka ba? Murmushin ka fa wahala take mun, ka iya kallon nake iya samu, kaga ko dole in zo in kura maka ido in ta kallon ka.
Zauna mana to. Ki saboda kin fi kowa hauka, amincin zaki sato ki kawo ina to.
A saboda dai soyayya.
To, naji ba wannan ba, yanzu me ke faruwa?
Kai ma ai ka sani tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Maganar auren mu.
Saboda kenan kin fiye wauta wallahi tallahi. Yanzu fa na kori wayansu daga nan suna mun maganar mu je gona, suna mun maganar waye mu je mu neman kuɗi. Yanzu to in ba ke ba Saude, ina nake da kuɗi da za mu yi aure?
Kai kullum kana zaune a nan kuɗin zai zo ya same ka, ba sai ka tashi ka je ka nema ba sannan zaka samu kuɗin sannan mu yi aure, amma kana nan ta ina kuɗin zai zo ya same ka?
Saudala kenan kina wasa da yan ubangiji. Wallahi ina zaunan nan komai Allah zai iya canja. Gaskiya ban kyauta wa kaina ba. Saudala duk irin ƙaunar da yarinyar nan take min sai da na cuce ta. Zuciya zuciya. Gaskiya dole in koma ƙauyen ba ta haƙuri wallahi. Ko don gobe na zai yi kyau. Na bani na.
Ai, ba ciwo da saudara Allah, ina ta bacci ka zo ka ni ishe na yoyi saudala saudala.
Ni ma na kasa baccin ne wallahi.
Allah kwanta kai bacci, ina da aiki da asuba.
Ni fa ba wata sata da zan ƙara zuwa fa.
Kwanta to. Ko wari yanzu ma ka tafi ƙauyen ka je wajen saudalas.
Allah sarki Saudala.
Ba ka daina ba. Sai ka san Allah.
Tun ina cikin mahaifiyata.
Sai ka san mata.
A'a, maganan matan nan fa ka daina haɗa ni da su, ba ni ban san babu abin da na sani game da mace.
Ka yi fakejin kenan.
Babu, babu.
Sai ka san maza.
Maza kuma?
Maza sun san ka.
A'a, mai da ni gun matan. Ya fi dama dama ai.
Yiwa ka san haɗin jinsi.
A'a, ya za ka yi mun kwaɗo? Ya za ka yi mun kwaɗo?
Ci gaba da ba da labari.
To ina gaya maka. Wata rana ina gaya ma a wajejen 11 11 11 60.
Dan Allah za ka ba da labari ka daina ambato shekaru, ba na san su, ban san shekarun nan ba, kai ma ba ka san su ba.
Sun yi yawa ne. Sun yi yawa ne.
To 11 11 wa ya san inda duniya?
Eh, to haka ne.
Ci gaba ka riƙa cire shekarun kawai.
To ina gaya maka. Wani lokaci ina gaya maka ba na mantawa muna yara. Ina gaya maka wala tun muna yara ni ba ni da tausayi da na samu wani yaro Ana ce masa Umar Tage. Ina gaya maka dan makocinmu ne.
Jabun kuɗi. Jabun kuɗi.
Wanda zai faru shine wannan jakar ita ce take wahalar da mu. Ta je nan, ta je nan, ta dawo. Muna ta neman ta sai ta to ta subuci. Saboda haka abin da za a yi shine fita neman ta zami. Bugu da ƙari ma sabgar tatuwa hannayen ƙashushuwa, ko ba haka ba ne ba, azzalumai ne. Saboda haka komai zai faru matafi mana mota. Dole sai mun kwato ta, ko ma me zai faru, kun gane?
Yanzu dai ni kam na samu zimman neman jakata.
Ka cire tsoro kenan a ranka.
Ko ba komai ganin kuɗi na saka ni nishaɗi. Za mu ga yadda abin nan za ta ƙare.
Ko da mu in dai batu ne akan soyayya, wallahi tallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Da ni ne ne sanadin salwantar jakan nan daga hannunka, don haka zan yi iya bakin ƙoƙari na, bakin rai bakin fama, in tabbatar jakan nan an dawo da ita, na mai maka da abarka, ka koma da masoyiyarka, ko ba ka ba ne ba uga?
Wanda zai faru shine, ka gane shi, matafi. Idan muka tafi akwai waɗanda za mu taho da su a tafiyan nan, ba mu kaɗai za mu tafi, saboda target ɗin ba jakan bace, jakan ma dai za ta taho. Kuma batun a karɓo a bashi ba bashi za a yi ba, a dai karɓo kuɗin.
Jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi.
Scene 3, close up on Hawa, take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
Cut. Ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3, close up on Hawa, take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
Cut. Na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma iya
Scene 3, close up on Hawa, take seven.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
Cut. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa, a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 08067119391.
Bikin 'yan minista ne aka turo mun kuma aka ɗora mun ɗawainiyar dukkanin wata sutura.
Ai ka komai a hannuna.
Sau nawa ina baka kuɗi domin ka je ka siyo min kaya na fita kunya, sai ka rinka zuwa ka siyo min kaya da ba su da inganci.
Yanzu dole ne in tsaya tsayin daka. A kasuwa akwai shagunan da na sani da yawa a ciki, wanda suna da kaya na gani na faɗa.
Ya za a giwa ta sha ruwa cikin ɗan kasko? Ai wadatar da bikin ɗan gidan minista da kayan da suka kamata sai Mudassir and Brothers. Tankame man shagonsu da suka buɗe a nan garin Abuja, nan ne za mu samu dukkanin irin kayayyakin da muke da buƙata, kuma ingancinsu daidai da na ƙasashen Turai. Mu tafi Mudassir and Brothers, a nan ake farawa kuma a nan ake ƙarewa.
Ado sai da wurin ado, ado sai da wurin ado. Mudassir a Abuja yau fa mata a fito ado. Mudassir and Brothers. Gayu ku biɗo ruwa, gayu a biɗo money. Gayu ku biɗo ruwa.
Wai.
Dama kuma nan kuke zuwa kuke ɗibar kaya masu inganci haka?
Ya musu a inda tsaba take ainihin turuwa take jewa. Mu a matsayin mu na mabota ado, ai Mudassir and Brothers wajen zuwa mu.
Nan muke zuwa mu bar kuɗi, mu kwashe kaya. Mudassir and Brothers ya hana mu tsufa, ga mu nan sai sheki muke.
Alhaji Hayo, ai kayan ne kawai, amma jikin ai ya tsufa.
Kai, kar ka tona mana asiri mana. Ai tun da na ga ku biyun nan, to na tabbatar da na zo ƙarshe inda in nima na saka za a jinjina.
Ina ma abota sanya sutura a garin Abuja, mu nemi kula le marhaban da sabon shagon Mudassir and Brothers da ke lamba 136 Aminu Kano Crescent, Wuse 2 a garin Abuja. Mudassir and Brothers, wuri ɗaya tak da babu abin da babu.
Eh, kamar yadda nake da manya-manyan motocin hawa a Abuja, mutane sun ɗauka haka na tanaji manya-manyan motocin hawa a cikin jihar Kano, saboda sun ga ina zuwa ne akan jirgi, amma kuma ina hurɗa da manya-manyan motoci a jihar Kano. Ko kun san menene sirrin? Ina hurɗa ne da 24 hour car rental service waɗanda suke cikin birnin jihar Kano a cikin Tahir Guest Palace. Su suke tanadar mun duk wasu manya-manyan motoci da nake amfani da su.
Saboda tsabar nisan da ke tsakanin Maiduguri da Kano, ba kasafai nake jure tafiyar mota ba, nakan biyo jirgin sama ne. Amma ina zo Kano, 24 hour car rental services su ne suke ɗaukar ɗawainiyata da kuma zirga-zirgar da nake a nan cikin garin Kano.
Wani abu da yake ƙara faranta min cikin mu'amalata shine tanadar min da hotel da suke yi kafin in ƙaraso.
Bayan zirga-zirga ta awa 24 da na yi da car rental services, a yanzu kuma ina da wani uzurin a Jigawa. Ba ni da damuwa, an shirya min mota.
Yes, mai yiwuwa kai ma irina ne wanda saboda yanayin tsaro ba ko ina kake iya shiga ba. To kada ka damu, 24 hours car rental services bayan sun tanadar muku da motocin hawa, sun tanaji securities domin kare lafiyarku.
A lokacin bukukuwanku, wane tanadi kuka yi wa motocin da za su ɗauko amarya?
Ku yi bukin motoci a 24 Hour Car Rental Services. Za su tanadar muku da manyan motoci masu kima wanda za ku ɗauki amarya ku kai tsaye a mutunce.
24 Hour Car Rental Services wani tsari ne da ke ɗauke muku ɗawainiya ya kuma kare mutuncinku a duk inda kuka je bakunta. Ku yi bukin motocinmu domin ɗauko ku daga airport ko kuma wani wurin da kuke da buƙata. In ya so kuna sauka Kano mu yi muku tarba irin ta sarakuna. Muna tanadarwa da abokan hulɗarmu hotel idan suna da buƙata. Ku yi bukin motocinmu domin shagulgulan biki kama daga ɗaukar amarya da dai sauransu. Kuna iya yin rentin ɗin motocinmu domin ku yi balaguro daga Kano zuwa wasu jihohi. Ba mu yarda ku wahala. 24 Hour Car Rental Service muna da tsari na awa 24. A matsayina na hamshakin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, na hulɗa da mutane daban-daban, ban da lokaci a gida, haka kuma a waje. Shi yasa nakan ware lokaci na musamman na zo Giant Barbers Shop da ke Lebanon Club ko kuma reshen su da ke Tahir Guest Palace a nan Kanon Dabo domin a yi min aski. Yin aski a Giant Barbers Shop yakan sanya matasa su yi rububin manna postata, har ma suna yi min kirari da sai matashin dattijo.
Saboda yanayin aikina da kuma yadda nake yin sa akai-akai, hakan yana sa ina tara wa jikina gajiya sosai. Yau na yi sabon waƙa a nan, gobe na yi sabon fim a can. Abun fa babu sauƙi, dalilin da yasa nake zuwa nan. Zaint Barber Shop, a nan nake zuwa nake kalkale fuskata ta yadda masoyana ba za su ga wata alama ta gajiya a fuskata ba.
Da ban kasance jarumi mai shirya fina-finan Hausa ba, to da na zama ƙwararre wajen buga table tennis. Idan kuma kana tunanin akwai cinta, to mu haɗu da kai a Giant Barber Shop da ke Lebanon Club. A nan za a gane cewa ba rawa da waƙa kawai na iya ba.
A koda yaushe idan na shiga cikin ƙawayena ko kuma cikin taron biki, ƙawayena suna yawan cewa da zai yi da mun yi musanyen ƙafa saboda yanayin tsafta da kulawa da ƙafata take samu.
A ɓangaren aski, gyaran fuska, gyaran kafa, wasannin motsa jiki kamar irin su sunuka, table tennis, PlayStation, a can Baba Shop da ke Lebanon Club ko kuma reshenmu da ke Tahir Palace, mu ne na ɗaya a faɗin jihar Kano. A Gent Baba Shop da ke Lebanon Club, kwastomominmu su ne sarakunanmu.
Wata ƙarin garaɓasar ma, idan ka zo da yaranka, askin su kyauta ne. Kai gani ya kori ji, sai kun zo za ku tabbatar da haka.
Wato ni ma abocin zaman gida ne,
Idan ka ga na fita, aiki ne kai ni. Shi yasa nake jin daɗin services na Gent Barber Shop, wanda suke zuwa har gida su yi min aski ko gyaran kafa ko kuma gyaran fuska, wato ni da yarana.
Jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi. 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 Jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi.